Hakanan ta satar fasaha ga mutane da suke buga littattafan wasu ba da izininsu ba, ko ka buga kaset ɗin wani babu izininsa, duk waɗannan hanyoyi haramun ne. Musulunci ya haramta, ya ce kalgishi fil bai'i wa shira'i wal ijara wa nahwiha, da makamantansu, kamar dillalan gidaje, a sai da gida miliyan kaza, ya taho ya ce wa mai gidan ai an sai da shi 500,000 ne. Abin da ya samu a kai haramun ne. Jama'a mu mai da hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yayi kira. Kiran ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Har in ka yi imani to ka saurari abin da Allah ya faɗa. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyanku a tsakanin juna ta hanyar cuta. Kada a samu cuta a tsakaninku. Allah ya haramta. Don haka waɗannan hanyoyi baki ɗayansu Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'adi ya ce haramun ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Eh, na'am.
وكلا نقص عليك من أنباء رسل ما نثبت به فؤادك.
Saboda me?
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.
Har sai yaushe?
وانتظروا إنا منتظرون.
Saboda me?
ولله غيب السماوات والأرض.
Ya za a yi?
وإليه يرجع الأمر كله.
Don haka.
فاعبده وتوكل عليه.
Saboda me?
وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Yayi kyau, yayi kyau suna kaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mu ne sai an kara mana suna su yayi. A gaskiya ka hau sama yi haka ne.
إن الحمد لله
Yawa, yayi kyau.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله والذي قدر فهدى. الحمد لله الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. الحمد لله الذي نعبده وحده لا شريك له. عليه توكلنا وإليه فليتوكل المتوكلون ولو كره المشركون. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, mai girma sarkin Raɓa Alhaji Muhammadu Bello Abdullahi, shugaban Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatis Sunna, Sheikh Abubakar Imamu Ikara, ‘yan majalisunsu da suka halarci wannan taro, baƙi da ‘yan gida, muna yi muku gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Insha Allah, yau ne 27 ga Jimada Thaniya, hijira shekara 1430, ya yi daidai da 20 ga watan Juni, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2009. Kamar yadda ‘yan uwa musulmi suka sani, jirgi na Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatis Sunna ya sauka a Raɓa bi izinillah, kuma jirgi ya sauka da ahalul khair. Kuma a matsayinmu na ‘yan gida, bayan abin da kuka sani na tarihin wannan gari, muna kuma yi muku maraba da kuma albishir cewa yau kun zo mahaifa kuma makwanci na mai girma Sir Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto. Lalle ne ga sarkin Raɓa idan ya zo ya zauna cikin ruwa don ya saurari wa'azi ya yi daidai, saboda abin da suka gada kenan. Saboda haka malaman da suka riga mu gabatar da karance-karance a wannan mimbari, Allah ya masu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ƙanana da muka biyo a bayansu, Allah shi taya mu.
Allah shi ba mu ikon faɗin abin da zai amfani addinin Musulunci. Jama'a, tafiya wannan tafiya ta yi tafiya, zango ya kai zango, sai dai akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata in ba ku shirya ba ku shirye su, saboda tsakani da Allah, kamar yadda mai wa'azi ya sauka yanzu yake muku ishara, mayaƙa sun tanadi kayayyakin yaƙi domin ruguza wannan tafiya. Akwai buƙatar kowanne ya ƙara kyautata niyyarsa, ya zama muna da ikhlasi cikin maganganunmu da ayyukanmu. Kuma akwai abubuwa guda bakwai waɗanda ya kamata mu yi la'akari da su, kuma kowane ya tafi da su a gida a matsayar guzuri. Sai dai ba lalle ba ne cewa mu iya kammala bakwai ɗin nan a ƙanƙanin lokacin da aka bamu, saboda su Sheikh Alhassan Sa'idu suna zaune, Dr. Pakistan, Sheikh Ibrahim Sabi'u Jibiya, ga sunan kowa zazzaune da manyan malamai waɗanda yake Sheikh Adamu Aliyu shine mafi dacewa ya faɗe su ba bakina ba. Shekaran jiya aboki ƙane a da,
Na'am.
aboki a jiya,
Na'am.
ruwa abokin aiki a yau, da safe da yamma yaya, mai yiwa gobe uba, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe.
Na'am.
Da shi da Alaramma Hafiz, Allah ya masa albarka, Nasiru Muhammadu Salihu, Nasiru, Muhammad Nasiru Salihu Gwandu, sun dawo daga ƙasashen yamma kusan kwana 18 suna fafatawa. Don Allah, ko da yake ba ku halarci taron ba, amma zukatanku na nan, ku ce Allah ya masu albarka. Na san sun sha wuya, amma dai ƙara su ma su ji abin da aka ji. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Allah rama Amiru, na san an bi sawu an wahala, to Allah ya karɓa. Jama'a, Allah ya zo ya halicci duniya, ya bata akan wani tsari, tsarora kaman guda bakwai abinda muke iya tunawa. Kowane tsari in kuka yadda muka karya shi, duniyan nan ba za a zauna cikinta cikin natsuwa ba. Tsarin duniya na farko shine Allah ya bai wa ɗan uwanka abin da kai bai baka ba. Wannan sunna Allah ce. Bai yiwa dukkaninmu a ce kowa shugaba ne, bai yiwa dukkaninmu a ce kowa ya mallaki abin da ɗan uwansa ya mallaka. Amma yanda tsarin Allah yake shine yana ba kowa irin baiwa irin tashi wadda bai baiwa ɗan uwansa ba. Malaman tarihi sun ce duk inda ɗan adam a duniya akwai irin shi mai siffa irin shi da hali irin shi da ɗabi'a irin shi da arziki irin nashi su 99. Amma ba ka iya tabbatar da su sai dai yau da gobe wani sai ya gamu da kai ya riƙe kai ya ce wane na, sai ya duba da kyau sai ya gane wanda yake tsammanin nan ba shi ba ne. Saboda yanzu Malam Adamu Aliyu nan da ka gani, akwai Malam Adamu Aliyu mai sifa irin tashi, tsawonsu ɗaya, jikinsu ɗaya, baƙaƙe ne su 99 a duniya. 99. Amma kowane bai san inda ɗan uwan shi yake zaune ba. To haka nan yanda ka ga Allah ya bar yatsayen nan guda biyar, wani yatsa ya fi wani kauri amma ɗayan ya fi tsawo. To wannan ma yatsan da ya fi kauri da kake ganin shi, to akwai aikin da kaurin ɗaina, akwai aikin da baya iya yi. Bari in baka ƙaramin misali game da abin da mu a Sokoto muna kira ne hantoni.
Malam, me kuke kiran shi? ‘Yan mura da ke bushewa a cikin hanci. Soni ko? A Kano me ake kiran shi? Eh? Kaji problem nasu.
Kazanta ne ya sa
Tasono,
Antoni eh shi ne da ka faɗa ka san shi nake.
to tasono, ko tasoni,
Da yawa kenan.
a Sokoto hantoni, abin ya fi daɗi hantoni. Kaga yana tsayawa a cikin hancin ka ya makale maka, kuma ya dame ka. In ka diba farkon abin da za ka sanyawa a ciki ba yatsan da tafi girma ba, manuninka ne za ka fara mai sanyawa ya fito da shi. To wanda ka ga tsarin wannan, haka Allah ya tsara tsarin duniya gaba ɗaya. Don haka ‘yan agaji, ku yi haƙuri da yanda Allah ya fifita wasunku a kan wasu. Malamai, ku yi haƙuri yanda Allah ya fifita sashe a kan sashe, ko a kan karatu, ko a kan ɗaukaka, ko a kan me. Shugabanni, ku yi haƙuri da yanda Allah ya fifita sashe a kan sashe, ko a kan karatu, ko a kan jagoranci, ko kuma a kan wata matsaya. ‘Yan kasuwa, ku yi haƙuri rumfa da rumfa, shago da shago, amma haka Allah ya ga dama ya ɗaukaka wani shago da ciniki a kan wani shago. Ku yi haƙuri ku bar tsarin nan haka Allah ya bar shi. Makiyaya, kuna kiyo ɗaya kai da mutum, da jeji ɗaya dabbobinku suke kiyo, amma sai shanayensa na hin shanayenka ƙiba. Ya haƙuri da ‘ya'ya da ba da nono, ya haƙuri tsarin nan bar shi wa da Allah ya bar shi, in ka taɓa shi za ka tsakalo musiba. Haka nan local government, kowane irin matsaya Allah ya wa mutum a ƙaramin hukuma, a yi haƙuri har lokacin sayi. Haka nan a jiha state, haka nan a national level ko kuma a federal level. Ko yaushe ka ce dole sai ka ɗauki matsayar wani ka azawa kanka, in ba ka yi hankali ba Allah zai wulaƙanta ka. Bari in baka misali da hawa yau dai dattijon nan. In muna so da dubarunmu mu nuna wa'azin ƙasa ake yi ko walima ce, sai mu ɗauko Malam Adamu Aliyu mu ce ya zo ya zama muna sakatare. Da ya hau, wani da ya ga ya hau sai ya ce ai abin ya koma wa'azin ƙasa. Kuma tun da Ahmad Suleiman yake addu'a a mimbari, Allah ya masa albarka, Ahmad Suleiman Kano, addu'an nan bata taɓa shiga jikin mutane ba kamar a ce Malam Adamu Aliyu na kusa gare. Yana cewa me? Amin. To ku bari mu tafiyan nan mu shiga ga mutanen da Allah su ya ɗaukaka hiye da mu. Wallahi ko cikinsu wasu suna saman wasu. Misali manzanni alaihi salatu wassalam, Allah da kansa ya yi magana ya ce tilka rusul me?
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Saboda me?
منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
To saboda haka jama'a, kowane district in kuka taru kuka sa shugabanku na ƙungiya, local government kuka sa shugaban ƙungiya, a state kuka sa shugaba, a ƙasa kuka sa shugabanni na malamai da na agaji da na mulki, kowane ku yi ƙoƙari ku yi haƙuri ku ba shi girman nan da Allah ya ba shi. In kuka kuskura kuka taɓa matsayan nan da Allah ya bashi, to ba ku da kwanan ceto sai ku wargaje gaba ɗaya.
Shi yasa Allah ya ce tilka rusulu, waɗancan manzannin ma duk gaba ɗayansu an zo da kalmar saboda a girmama su. Faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce su kansu manzannin Allah ba kujera su ɗaya muka bari ba, akwai wanda muka fifita ɗan uwansa akan ɗan uwansa, duk da kasancewa su manzannin Allah, amma haka muka ga dama muka fifita sashen su akan sashe. Daga cikin fifikon da muka yi sashen su akan sashe, akwai wanda in Allah ya yi magana yana jin muryarsa direct, yana jin muryar Allah. Kuma a cikin manzanni kusan shi ya kusan zuwa ƙarshe. Malamai sun ce sai da aka yi sama da manzanni 6,000 ko kuma annabawa 6,000, ko kuma aka yi manzanni waɗanda an sanannu a duniya sama da 10 a duniya, sannan na Allahu subhanahu wa ta'ala ya buɗe muryarsa wani ba annabi ya fara jin muryarsa. Daga cikinsu akwai Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Manzan Allah shi kaɗai ne ya fara, a shi ne na ƙarshe, amma kuma mun kawo shi farko saboda shi ne manzon da ke karantar da mu abin da muke son mu ɗora mutane a kansa. Na biyu, ba a cika kawo shi da sunan ya ji murya Allah ba, sai dai Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To manzon Allah ya ji murya Allah, ya tafi fadar Allah, ya yi magana da Allah, an ba shi sallolin nan biyar direct not indirect, ya ji murya Allah, haka kuma ya yi magana tsakaninsu ba wani tafinta a tsakankaninsu. To Annabi Musa shi da ma sananne ne, ana kiran shi Musa Kalimullah. To Allah ya fifita shi bisa ga Annabi Ibrahim. Malamai sun yi matsaya cewa Annabi Ibrahim bai taɓa jin murya Allah ba, duk da kasancewarsa kuma yana da wata matsayar da sauran annabawa ba su da ita. Gashi dai baban manzanni shi Annabi Ibrahim. Na biyu, daga nan ƙasa a Iraki, Allah ya buɗe masa sammai bakwai gaba ɗaya, har fada Allah ido ne na iya hangowa. Babu wanda Allah ya taɓa wa ƙarfin gani na ido duniya irin haka nan. Allah da kansa ya ce wa kazalika
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Daga ƙasa sai Allah ya buɗe masa, ku dibi nisan wurin, inda an ce duk ɗan adam a duniya yau ido ne bai iya gana mai sama ta ɗaya, saboda sama ta ɗaya ta yi nisa, nisan da idonka bai iya gani image da kala ɗinta, sai dai ta baka wani abu haka gashi kaman yellow yellow, ya'ani blue blue. To idonka ne ya kasa ya kai iyaka inda ya ka iyawa, sai ya baka wannan sifa. Saboda haka Annabi Ibrahim Allah ya yi masa wannan buɗe. Kafin mu gama fassara wannan aya, wallahi musulmi ku ji tsoron Allah. Hasada wa junanmu bata dace da mu ba, baƙin ciki da junanmu bai dace da mu ba. Yau sufaye sun sanya mu a gaba, shi'ayit sun sanya mu a gaba, masu gargajiya sun sanya mu a gaba. Yau ba masu ba, hatta wani mutum ordinary matsafi kawai wanda bai liƙa kansa ga addini ba, babu ƙungiyar da yake nema ta tarwatse ta wargaje kamar wannan ƙungiya. Yau duk inda wasu miyagun mutane suke masu fasadi, ƙungiyar 'yan luwaɗi, ƙungiyar 'yan maɗigo, da ƙungiyar 'yan kalca, ƙungiyar mashaya, babu ƙungiyar da suke kai ƙungiya guda ta an ka gano tana ɗan raga mu ahalin sunna wurin wa'azi, su ne ƙungiyar 'yan gungume na hanya. In suka ji ƙira'a suna jayewa don ɓarawo ya ɗauka. Saboda mafi yawa ɓarawo yana ganin in kana taɓa masu addini to sa'an kama tana gurguncewa. Saboda haka don me za mu yi baƙin ciki da juna? Don me ba za mu yi haƙuri da juna ba? Don me ba za mu yahe ma juna ba? Don me ba za mu girmama waɗanda suka riga mu aiki a wannan ƙungiya ba? Don me ba za mu duba mu ga irin wahalar da suka sha a lokacin kafa wannan ƙungiya?
Kafin Allah ya ganar da mu mu fara koyon alifun ba'un ta'un har mu kawo matsayar inda muka kai gare ta. Kun ga sahabban nan, kowane cikinsu sai da manzon Allah ya mai hadisin kanshi na daraja, saboda a karantar da ku in kuna son dole kai sai ka mamaye sifofi gaba ɗaya a ce ka fi kowa, wallahi ka yi kuskure. Na ɗaya, bari mu ɗauki Huzaifatul Yamani. Babu wani sahabi wanda list ɗin munafukan duniya suke hannu ne in ba Huzaifa ba. Huzaifatul Yamani, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu bai san waɗanda an munafukan Allah ba, annabi bai gaya mai ba, Sayyidina Umar bai sani ba, Sayyidina Usman bai sani ba, haka Sayyidina Ali da sauran sahabbai. Shi yasa Sayyidina Umar in an zo za a yi jana'iza aka yi sahu sahu gaban gawa za a yi sallah, sai ce da Allah ku duba min Huzaifa na cikin sahu. In aka diba ko ina babu Huzaifa, sai ce to da Allah ina da uzuri, ku yi sallah, saboda ya gane gawan nan akwai walakin. Kuma sai ya tashi ya je ya samu Huzaifatul Yamani radiyallahu anhu, ya ce masa ina yaƙanka da Allah, ka taimake ni, ka gaya mini saboda Allah list ɗin munafukai, general list wanda a hannunka na munafukan Allah na duniya gaba ɗaya a yau, ka diba mini babu Umar ɗan Haɗabi ciki. Jama'a kun gani fa, sahabin manzon Allah ne fa. Ka duba mini Umar ɗan Haɗabi baya ciki. Ya yi shiru, sai ɗaya ya ji zuciyar Umar ta kaɗa, hankalin shi ya tashi, sai ya ce masa ya Huzaifa, ko manzon Allah ya taɓa ƙyanƙyasa maka ina cikin munafukai in je in neme shi min addu'a kuma in tuba? To kun ga yadda ake addini ya jama'a. Kullum mu ɗauki kanmu mun kasa, kullum mu ɗauki kanmu yanzu ne muke ƙoƙari mu nemo yadda Allah, saboda duk wahalar da muka yi a baya har yanzu ba mu sani ba ko Allah ya yarda ko bai yarda ba. Jama'a kar mu sanya ma kanmu taskiyatun nafs. Jama'a kada kowa ya ɗora ganin kai ne ru'yatul fadli ala ghairi. Malamai fuqaha irin mai Ahadari ya sha kwankwasa kanun ahli sunna wal jama'a. Kada ka dinga ganin kanka kafi kowa, kullum ka ɗauka kai ma kana nan dai kana neman Allah ya yi ka. Haka nan kuma al'ujubu, kada ka dinga ganin shawar kanka, ka miƙe kawai sai ka dibi surar jikinka sai ka ɗora ganin ai kai wani ne, ko kuma ka zo ka yi wa'azi, ka ga jama'a sun taru, ka ga jama'a suna kabbara, ka ga jama'a sun birge ka, sai ka ɗora jin ai by now yanzu kan la. Kullum yi ƙoƙari ka yi kokowa da shaiɗan, kuma yi ƙoƙari ka ka da shi kayi uku, ka yi masa kayi uku masu kyau. Kada ka yadda shaiɗan ya zo ya maka ko da kayi ɗaya, ko da korenka kada yi. Ka gani Huzaifa, Allah ya masa wannan ni'ima. Ko kana iya tuna shi ko akwai ni'imar da Allah bai yi masa ba? Ina Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi akwai wata jama'a ta Banu Quraiza wadda annabi kansa suka ce ba su yadda da hukuncin manzon Allah ba, amma sun yadda da hukuncin Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az, duk sahabban manzon Allah nan gaba ɗaya ba su taɓa samun jana'iza irin ta Sa'ad ba, domin rasuwar shi ce bayan an ruhe mutanen nan na Banu Quraiza da aka kashe su su 600. Rasuwar Sa'ad bin Mu'az, an ka ga manzon Allah yana tafiya da dugadugansa, yana tafiya da yatsa kenan ko? Da yatsa. Sai aka tambaye shi me yasa kake irin wannan tafiya? Yace wurin nan ya cika da mala'iku ne, ko ina na aza kafa sai na taki fiken wani mala'iki. Shi yasa nake irin wannan tafiya saboda ina neman inda na kada kafana. Ku da ba ku ganin su ga sunan kuna ta taki. Annabi ya ce ba wani sahabi ɗaya a duniya wanda ya taɓa samun gayyar jana'iza kamar yadda Sa'ad bin Mu'az ya samu gayyar jana'iza. Shi kuma Sa'ad bin Mu'az, kar ku manta, Allah ya ba wani sahabi abin da bai bashi ba. Ina Dahiyal Qalbi, shi Dahiyal Qalbi shi kuma radiyallahu anhu, shi kuma wani irin sahabi ne wanda mala'ika Jibrilu ke shawa surar shi, inda duk zai zo wurin annabi ya kwatanta Dahiyal Kalbi baya gaban manzon Allah, Sai mala'ika sai ya canza sura tai, sai ya shigo surar Dihiyal Kalbi, sai ya hito da sutura irin tashi, sai ya zo cikin sahabbai ya zauna, ya ba su hannu, su yi musafiha, su gaisa da juna, a yi ta hira, a tattauna abubuwa, sai ya sallama, sai ya wuce. Sai ya tashi, sai annabi ya ce, wai kun gane dattijon nan da ya tashi yanzu nan? Kun gane ko waye? Sai su ce mun gane shi ya manzo Allah, ai Dihiyal Kalbi ne. Sai manzo Allah ya ce ina, wallahi ba shi ba ne, mala'ika Jibrilu ke son sura tai, shi ya sayi yo fita irin tashi. Dibi, Allah bai ba Sayyidina Abubakar wannan daraja ba, Allah bai ba Umar, Usman, Ali ba. Dole ne in ka ce dole kai sai ka zama gaba ga kowa, kana cikin wahala. Domin har manzannin kaji tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. To bari ka dawo wurin Sayyidina Abubakar. Shi kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da kan shi manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alai ya ce kai, Ababakarin hairun nas illa an yakuna nabiyan. Annabi ya ce duk inda ɗan adam yake duniya, Abubakar ya hishi, sai dai in ɗan adam ɗin nan annabin Allah ne. Jama'a, kuna gani yadda kowane ke samu matsayin shi ko? Shi ko Sayyidina Umar, wata rana sai manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alai ya ce kai, law kana nabiyan ba'adi la kana Umar. Da akwai wani annabi bayana, kai da Umar ne Allah zai ba annabci. Ka sai ka ga kamar manzo Allah ko ya tun yana tun kada walwala ne, la salawatullahi wa salamuhu alai. Amma ana karantar da kai ne ni'iman da Allah ya maka bai yi ma wani irin ta ba. Kana da taka baiwa, miliyoyin mutane baiwarka ta tsere ma. Kai ka raina naka matsaya, kana bakin ciki da taka matsaya. To miliyoyin mutanen da Allah ya fifita ka akan su, su mutu, su ya za su yi? Kai kana raina kanka, kana ganin kanka ba kuwa. Wallahi jama'a, da yawa mukan zo wurin wa'azi, wani malami sai ya miƙe ya yi ƙira'a, ya yi ƙira'a, mutane su yi kabbara, su yi kabbara, su yi kabbara, alaramma na ya birge jama'a. Sai a ce ai yanzu wannan alaramma ya hi kowa. Ana ƙare wa'azi, sai wani mutum ya taho ya ɗauko wani alaramman da kowa bai damu da shi ba, ya ce kana da kasa ɗin wani? To ta ka ga ta tsiyar. Shi wannan kaset da shi zai je gida ya koyi Fatiha. Shi wannan kaset na alaraman da ba kowa ba, da shi zai je gida ya saurara ƙur'ani ya natsu a cikin zuciyarsa. Kowa da irin baiwa da Allah ya masa. Masu rikodin kowa da matsayinsa, masu gabatarwa kowa da matsayinsa, ‘yan agaji kowa da matsayinsa, malamai kowa da matsayinsa. Wani kafi shi tsawon ƙafa ya hika tsawon hannu. Wani sarki ne bobawa bai jin Hausa, wani mai martaba ne, muka je fadan shi a wata ƙasa tare a wata jiha tare da su Sheikh Imamu Ikara. Sai Imamu ya miƙe yana jawabi, ya ce mai martaba da yake bakinku ya hina mu tsawo. Bai san me aka nuhi ba, sai ya ce a naku dai ya hina mu tsawo. Sai da wani ya zo kusa da shi ya ce abin da yake nuhi da maganan nan, wai muryar ku ta fi zuwa nesa da tasiri ga jama'a bisa ga tamu. Sai ce aha, haka nan na. Jama'a ba ku ganin ko Najeriya, Emia, G O G C O menene CON, ko wane sanda ce garai, amma cikinsu wani ya fi wani. Ba ku ga wannan ba? Saboda haka ya ku bayin Allah, kada mutum ya yi baƙin ciki da ku dibi wani sahabi. An sha karanta muku wannan hadisi don yana da alaƙa da wannan darasi, ya kamata mu kawo shi. Sa'ad bin Malik ko yana zuwa abin nan, manzan Allah yana batun shigowa, sai manzan Allah ya ce ta wannan ƙofar nan yanzu wani zai shigo ta wannan ƙofa yana ɗaya daga cikin mutanen aljanna. Sai kowa ya ƙura mu ƙofar ido yana kallonta, kawai sai ga Sa'ad bin Malik yana shigowa ta wannan ƙofa, kowa ya shiru. Gobe kuma sai annabi ya ce ta wannan ƙofar fa yanzu wani zai shigo ta ƙofar nan yana cikin 'yan aljanna. Ana nan ana kallo waye, kila babana ne, Allah ya sa ni. Kawai sai ga Sa'ad bin Malik na jiya.
Sai da aka yi wannan hasso rana ɗaiɗaya rana uku, sai wani sahabi, kaji inda ake hasada mai kyau. Mutum na ba da motar shi ana zuwa wa'azi, kai ga ka da mota, ko kilomita 3 baka bashe ta bayan Allah su ta yi wa'azi. Sai ka yi hasada shi ka ce wannan nan lahira ya kware ni, wallahi ban yadda ba. 05 yake, 05 nake, 09 yake, 09 nake, salary ɗin mu ɗaya, yana da style, ina da style, yana zuwa wa'azi, daga kalmar Allah, yana ma Allah godiya da arzikin ga da Allah ya bashi. Wallahi ba ni yadda yana kwaruwa ta kai in za a wa'azi zaka tsere waɗa min. Waɗa min kai ka gaya ma mutane a bani mutum uku ni ma in tai da su. Kaji inda hasada za ta yi maka amfani, kuma shari'a ta yadda, kuma Allah zai baka lada akan wannan, saboda kana gwagwarmayar haka. Sai ya ce shi sai ya je gidan Sa'ad bin Malik radiyallahu anhu ya ji wai ta yaya ya samu irin wannan aljanna har sau uku ga mutane zazzaune. Shin me yake yi ma Allah ne wai har ya kai ga wannan matsaya? Bawan Allah nan sai ya je gidan shi a matsayar bako, su ci abinci tare, su fita su je a masallaci su dawo su yi wannan. Shi su ko Laraba da son girmama bako kawai sai ya tare suna bacci tare da shi. Yana kallo in dare ya yi ya tashi nafila sai ya ga ai nafilfilin da nika ma ya na wannan yawa, kuma ni ban ga wani aiki da yake yi ba, sai ya ƙyale. Bayan kwana uku ya ce to zai wuce, a yi ban kwana da bako sai an jima ce ka tsaya, ba ni yaudara ka, zan gaya ma gaskiya, wallahi ni ba bako nike ba. Kai ni abin da ya faru, muna majalisar manzon Allah so uku yana ishara da wani zai biyo ta ƙofa a matsayin ɗan aljanna kuma sai mu ga kai ne. Shi yasa ne biyo in ga wai shin wai wane irin raye dare kake yi da ibada, shin wai wane irin aiki kake yi ma Allah ka samu aljanna uku muna nan zako zako zazzaune. Shi yasa na zo in ga ayyukan da haka ni ma in te in irin su. Amma sai ni ga ai irin wa'in ga ayyukan da ka kai, in dai ban wuce ka ba baka ko wuce ni ba, duk ɗaya muke ai. Kaga tunani irin na ɗan adam. Sai ce to lalle abin gar kaga ina iyakar ta kenan. Su rabu su rabu, sai ce to sai dai ban sani ba ko wata ɗabi'a da Allah ya taimake ni da ita, ko saboda ita ne. Ya ce mine ne? Ya ce ni da ka gannin nan a rayuwata ta duniya ban taɓa baƙin ciki da ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam ba. Duk abin da Allah ya yi maka bai yi mini ba, ni raina bai taɓa ɗosawa in ji na damu ba. I'm not annoyed in any of. Ba ni da damuwa sam. To haka ne aka je aka binciki manzo Allah kuma maganan nan ta tabbata. Wannan dalilin ne ya bashi aljanna sau uku don bai bakin ciki da kowa. Lokacin da aka zai gazuwatu Tabuk, wani sahabi bai samu zuwa tafiya ɗin ba bayan Abu Muhayyiba. Wannan sahabin da ya dawo gida ya ci kuka, yana cikin mutanen da ba sai mun fassara aya ba, amma kana kawo ta waɗanda za ana ɗaga kalmar Allah, ba su da kuɗi, ba su da taimako, suka wace da kuka.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Eh na'am. Me suke yi? Ka gani ko? Yanzu mu abin da ya dace da mu, duk wa'azin ƙasa in ba mu samun attending, mu buga mu shugabanninmu mu gaya musu ga matsala, mu nemi yadda su da afuwarsu a kan su sauƙaƙe mana. So da yawa rashin faɗa musu na sa ka shiga tashin hankalin da inda ka gaya musu Allah zai kawo mahita. To ku sani, wanda duk adda shugaba ƙauyensu da na local government, in dai yana kusa da kai, ana zuwa wa'azi kuma wa'azin nan ya cancanta a ganka a wajen, kana da uzurin da baka samun zuwa, yi ƙoƙari gaya ma shugaba. Ta nan na shugaba ke iya gane al'amarinka da matsaloli, sai mu taimaka ma juna. Rashin ba da uzurinmu ga waɗanda a shugabanni ga matsalolinmu na addini wulaƙanta shugabanci ne, kuma wulaƙanta shugabanci wallahi yana cikin haɗari, yana cikin haɗari. Saboda haka wannan sahabin da ya dawo gida, Allah ya ce sun juya zuwa gida saboda annabi bai da abin ɗauka su, ba su da dabba hawa, ba su da abin da za su bai ko a sha ruwa a hanya, kowansu gida ya zauna yana kuka. Wani sahabi daga cikinsu da ya je gida sai ya yi zaune ya ce Allah, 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 Ka jarrabe ni da zama tare da mata, ban samu dama na fita zuwa daga kalmar Allah ba. Allah, bisa ga wannan lalura da manzanka ya bani dama in zo saboda lalura. Yana kuka fa, an ce gemanyansa ta jiƙe share-share saboda wai bai samu zuwa jihadi ba, kuma kila kashe shi za a yi. Kai kana nan ma ba ruwanka. An tashi daga kalmar Allah, ba mu da jihadi yanzu da ya wuce daga kalmar Allah nan wallahi. Kana da mota baka ba da gudunmawa ba, kana da kuɗi baka ba da taimako ba, in ba ka da daman zuwa, biya ma wani bawan Allah da ke son zuwa bai da kuɗin zuwa. Ka dibi yaƙin da aka yi a ƙasar nan, kai in ba don ɗaga kalmar Allah nan ba, ka ma san yanzu inda Najeriya ta shiga. In ba don ana yawatawan gaba ana ɗaga kalmar Allah, kana ganin abin kamar wasan yara. Wallahi wannan ba wasa ba ne. Kana da kuɗin ɗaukar bus ta kasuwa, ɗauka. To shi bawan Allah nan da ya rasa ɗaya daga ciki sai ce, Allah, Allah, duk wanda ya cuce ni rayuwata ta duniya, Allah ka yahe mishi, ni na yahe mai. Allah ka yahe ma wanda duk ya cuce ni, kai na yi mai sadaka da cutar da ya mini. Bai ƙare addu'a ba, akwai wani abin nan bagirin zango da aka tsaya, su Sayyidina Usman suna baje kolin dukiyarsu ta ɗaga kalmar Allah. Sai annabi ya tado da manzo a aiko ma ɗan gadin Makka, Madina, wanda a ɗan gadin Madina a lokacin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, don bai je gazwatu Tabuk ba, ai ya tahi ya ɗauki giginya ya buji abun gulo, ƙarya na wallahi. Saboda haka bai tai a Sayyidina Ali bai halarci gazwatu Tabuk ba, bai je ba, shi aka bari gadin garin Madina. Sai aka aiko ya je wuri kaza, annabi ya ce ya je ya gaya ma wani mutum na nan cikin gida yana kuka a ɗakin matarsa, yana ikirarin ya hema wanda duk ya ci amana tai. Allah ya aiko mini kar in wuce gazwatu Tabuk sai an gaya mai cewa a gaya mai shi ma Allah ya yahe mai gaba ɗaya. Wallahi kana yahe ma ɗan uwanka sai Allah shi yahe maka. Jama'a, in baka yahe ma, in kana gaba da ɗan uwanka ahli sunna, maƙocinka Jacob, kun gaisa da sahe, in kuka gaisa da kai da Jacob da sahe, ka ci amana. Ahli sunna ɗan uwanka kuna gaba, ba sallama ga da Allah ya ce ayi, ba ƙarhin musuluncin nan, duk ayoyin afuwa na Ƙur'ani ka danne su, duk gafarar da Allah ya ce ku ka danne su, dukkan su da Allah ya ce ku ba ku son a yahe maku ka take su. Ka zo ka gaisa da Ngozi, ka gaisa da Jacob, ka gaisa da Godi, ka gaisa da wani sufi maki Allah na kusa da kai, ka gaisa da Shi'a, ka gaisa da wani matsahi, amma ka ki gaisawa da ahli sunna saboda wata mas'ala wadda bata taka kara ta karya ba, wadda ta shiga tsakaninka da shi, lalurar zama ta yau da gobe ita ta samu matsalar ta shiga. Allah kuma ya san da ita, yace ai hankuri da ita, ka daure da ƴan uwanka, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Kai in akwai jin haushi, ai matarka ya kamata in ta yi maka laihi ka ji haushinta 1 below 7 die.
Koɗa mata mari.
Kai ne ka nemo ta, kai ka biya sadaki, kai ka yi duke-duke, kai ne da wurin bacci, kai da abincinta, lafiya ta kai ne, kai ne da motsa mata gado don ta dan samu nishaɗi da ta yi dan gashi gashi nan dai gashi nan. Amma duk da haka yana hana ta yi ma laifi, yana hana ta ɓata mare, ba ka hankuri. Mu da yawa cikin ku wallahi sai ka ji mutum ce to tunda an ce ai hankuri dai muna hankuri. To kana don me ba ka hankuri da ƴan uwanku na addini? Wallahi jama'a ba haka sahabbai suke yi ba. Siffar ahli sunna wal jama'a, Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allah ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Saboda haka jama'a ku ji magana Allah. Mu fa mun ce Qur'ani muke bi, kuma muna fata mu tabbata a haka. To Qur'ani fa bai yadda gaba tsakaninku ba. Jama'a, Qur'ani bai yadda bakin ciki tsakaninku ba. Abin da ya ce gaba kan a yi ta wajen kahirai, abin da ya ce ƙiyayya da kaushi da tsanani a karanta shi wajen kahirai, amma Allah ya ce wurin ‘yan uwan ku ruhama ubainahum.
Jama'a, ku ji nassin Qur'ani, ruhama'u bainahum, tausayin juna suka yi tsakani, ya hema juna suka yi tsakani, tausasa ma juna suka yi tsakanin su. Dibi Annabi Ibrahim da ya tashi zai magana, abin da yake ce makahirai, wa bada bainana wa bainakum al-aish.
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده.
Kai, tsaya nan. Kai, kai, wallahi za a zauna a yi meeting wadda ƙungiyar nan take farko da zafi-zafi, haka za ta dawo da zafi-zafi in Allah ya yarda. Wallahi ko mahaifinmu ya yi aikin kafirci za mu kafirta shi, ko mahaifinmu ya shirka za mu kira shi mushriki. Wallahi za mu zauna, haƙƙin ka mu baka, haƙƙin Allah a bar ma Allah. No compromise in Islam, no compromise in Islam. Kun je kun haɗu da wasu ƙungiyoyi ana haɗin kai, wanga ya tashi wai haɗin kan musulmi, wani lokaci wai har da kahiri ciki, wai haɗin kan ƙasa. Ba wani haɗin kan ƙasa, Islam direct, Izala sat. Wallahi Izala sat. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku sani Allah shine ya ga dama ya fifita sashi akan sashi. Ku yi hankuri da abin da Allah yi, hatta babin arziki sai da Allah ya ce wallahu faddala aish.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق.
Faman ladhi
فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء.
fahum Allah da kansa ya ce ko babin ciniki, ka san wani wawawa na ya te kasuwa wai sai hito ya ce mu ce mu don Allah shagon ga na bakin hita kasuwa, wai na aka shigowa na a ƙofa shigowa kasuwa, wai shi ka sai da tsada, wai manuwa tai ko wai shigo zai shiga kasuwa ya fara da gani nai wawa.
In ya saya da tsada. Wai ya gan shi. Bai san abin ga Allah yake ba.
Ai cinikin kansa tun ba a buɗe kasuwa ba Allah ya tsara, ɗan ƙogaro zai samu riba kaza, wani zai faɗi, wani zai ci kaza, tun ba a ta yi kasuwar ba.
Tun ba je ba.
Saboda haka wani sai ya zo bakin ƙofar shagon nan ya gane ka da ka sai ci kai bari in ta yi can ƙurya, sai ya je ƙarshen kasuwa can ciniki ne ke sai ya sauwayo gida.
Kuma sayo. Sosai.
Wani sai ya gama komi kabbai sai komi ba kasuwa, ya biyo hanya sai ya kusan kawowa gida sai ta kai ba ni kama yar burodi ba, kai kawo burodi.
Sosai kuwa.
Duk kasuwa ya bar duk shagunan can. Shine Allah ya ce babin arziki, Allah shine ya ga dama ya fifita sashen ku akan sashe, kuma sashen ku da Allah ya dora ma sashi abin nan fifiko akan sashen nan, kai baka isa ka azirta dan uwanka ba don yana dan uwanka. In Allah bai tashi kawo arziki bari babban zaka bashi, jarin banza ka bashi don yayi kuɗi, wanda kai kuɗi sai in lokaci yayi. In lokaci bai yi ba wallahi ba ta yiwa. Kaga a iskan ga mai busawa a yau ba mu da wani babban kwamanda mai wa'azi kamar Sheikh Kabiru Gombe. To wallahi wani na nan ba abin da yake nema ya jiya sai jawabin Adamu Aliyu. Kasa ɗin Malam Kabiru Gombe ko guda bai da. Son ɗaya kai ji Adamu Aliyu na addu'a yana amin. Shi nan na shi wannan shi na a kasaɗi ne. Kowane da matsayi da Allah ya masa. Saboda haka dalilai cikin dalilai su suka sanya ire-iren masu shekarunmu aka sa su suna ɗan riƙon wani abu don taimakawa. Dattijawan malaman nan muna nan mu kwance mu bayi asuba. Shugabancin da Allah ya ba su muna jaddada muku tana nan. Mun ji kuna raɗe-raɗin banza da yohi, shugabanninmu suna nan akan shugabancinsu. Alhaji Mai Gandu yana nan matsayin shugabansa, Sheikh Imamu Ikare ne na'ibinsa. Na'ibinsa na biyu Sheikh Usman Isa Taliyawa. No going back, suna nan akan matsayinsu. In ka leƙa majalisar malamai, Sheikh Yusuf Sambo yana nan matsayinsa, yana nan matsayinsa. Ga na'ibinsa nan Sheikh Ibrahim Sabi'u Jibiya, Dr. Jalo Jalingo bai zo ba, shi ma shina nan. In kana neman sakatare general dan sababin ga Kabiru Gombe yana nan sakatare general. No, ba canji. In kana neman sakataren malamai to Sheikh Alhassan Sa'id Jos Yana nan. In kana neman daraktoci, sarkin karatu, Dr. Pakistan suna nan zaune, suna nan da mukamansu. Daraktan da'awa Sheikh Yakubu Musa suna nan. Sheikh Habibu Kaura ubanmu ne a da'awa, yana nan matsayar ubanmu a da'awa. Sheikh Rabi'u Daura na nan ciyaman na wakin kwamiti su a Abuja, Malam Sa'idu Musa suna nan matsayin membobi a kansa. Babu sauran canji, babu kuma niyyar canzawa. Ba mu da niyya kuma ba mu da guri. Dattijawan malamai irin Sheikh Abbas Jega, Sheikh Abbas Jega ubana ne, Sheikh Abbas Jega na sama da ni, Sheikh Abbas Jega malamina ne, Sheikh Abbas Jega ya fi ni, Sheikh Abbas Jega yana gabana, yana matsaya a kai. Saboda haka wallahi tallahi duk mutumin da yake tsammani akwai matsala da ni da malam, wallahi matsala ce ta gida. Muna da dama in ce mai ban yadda ba, yana da dama ya ce mai ban yadda ba. Zama ne na aiki, ina tare da su muna wa'azi tun ina zanzaro na. Yau ina da shekara 26 fara wa'azi a cikin wannan ƙungiya, suna da wajen shekara 30 tun ban auren farin ba. Gwagwarmayar duk da aka yi Sokoto State, wannan yaron ko lokacin kwata na Qur'ani bai da yake taimaka min, har Allah ya bashi Alqur'ani bakar zuwa Nas. Wallahi ba magana shugabanci, magana shugabanci ba ma kokowa da ita, suna nan akan matsaye su. Amma wanda duk ya kuskure muna gaya masa yayi kuskure, wanda kuma mu muka yi kuskuren mu kuma ya taimaka mana. Ku ji tsoron Allah, ku daina yawo da jita-jita. Wasu sun je Abuja, sun je Niger, sun ce wai na koma ɗariƙa. In yi mai ciki
Wace ne dariƙa?
saboda Allah ku rasa inda za ku kai ni sai can.
Amma da sun cuce ka.
Saboda Allah,
Kai Allah da ya isa. Kai Allah da ya isa wallahi.
saboda Allah.
Kai a'udhu billahi.
Wasu kuma sun bugo cewa Sheikh Rabi'u Daura ya koma cikin 'yan Jos.
Eh, wai ya koma to.
To yayi mi?
Oho.
Ya koma hannu haka.
Oho.
To jama'a ku yi haƙuri, akwai malamai da za su biyo baya, amma ku sani ya halatta in gaya muku kaɗan daga cikin mutanen da suka yi mana ƙoƙari a wannan wa'azi, wanda yake shi Malam Mansur babban mai masaukinmu, wanda yake mu yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi.
Mutane saka ma da alheri. Allah saka ma da
Akwai sakatare na local government Alhaji Abubakar Kebe, wanda yake wallahi sun yi ƙoƙari wurin ganin an ci nasarar wannan wa'azi. Sannan kuma akwai Ustaz Muhammadu Bello Illela, wanda yake shi sakatare ne, ɗan ƙungiya ne dama, kuma yana ciki. Akwai kashiya a binan Gandi, wanda yake sun yi iyakacin ƙoƙarinsu ga sha'anin wannan wa'azi. Akwai Nowa, ma'aikacinmu na Nowa na nan, da sauran ire-irensu waɗanda sun yi gudunmawa. Mai girma Sarki Bello, mun gode maka, mun gode ma 'yan majalisar ka da talakawanka da jama'arka waɗanda suka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma ga saƙon Giro na ƙarshe, lalle nan da sati ɗaya za mu yi taro Sokoto na 'yan agaji, ko sati 2 zan ga gwamnan Sokoto, sai mun ji laihin da mun ka yi ma local government ɗin Raba local government, musamman ciyaman da bai zo wurin wa'azinmu ba, ba mu wani saƙo da muka samu nashi, sai ya gaya mana gaban gwamna, kuma sai mun ɗauki mataki a kan shi.